Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 66. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da manan suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 66. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 65, mun dakata ne daidai inda ya ja hannunta da ƙarfi zai fice da ita tare da cewa gyara za ta mu a ɗakina. Ammi ta daka masa tsawa, za ka sake ta ko kuwa? Ba na hana ka yi mata wannan muguntar ba, har yaushe ma za ka ƙyale yarinyar nan ta sarara? Mama na, wuce, wuce ciki, daga yau ma na saka miki doka, kar ki sake shiga fat ɗinsa. Kin ji ko? Ma saurare, a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba, a kamar yadda na sanar da ku. Sai ku yi haƙuri ko daga cewa ina zuwa sai kuka kalla ba ku kalle ni ba na gudu ko, to na yi tafiya ne na dawo kuma. A matuƙar firgice yake bin Ammi da wani irin gigitaccen kallo kamar yau ce rana ta farko da ya soma ganinta. Eh, haka na ce, kar ka sake raɓar ma inda take, ka ji na faɗa maka. Take shiga girgiza kai yana kallon Ammi da ke tsaye alaman ma kar ta masa haka. Mama na, wuce abinki, ai kin ji abin da na ce sa. Ta ɗaga mata kai tare da juya jikinta a matuƙar sanye. Ke tsaya. Ya daka wa Sa'ad razananniyar tsawa da ta saka ta tsayawa duk jikinta na rawa. Ya shiga daga zara-zaran yatsun kafafuwansa yana ɗaga su ya isa inda Amin take tsaye da sauri. Hankalinsa a matuƙar tashe, ki haƙuri Amina. Na ce kamun wani laifi ne da kake cewa na yi haƙuri? Tunda abun naka yana son ya zo ma da rainin wayo, ba za ta sake raɓar ka ba. Ballantana ma ka samu damar gallaza mata azaba. Wace azaba kuma Ammi? Ya faɗi haka cike da maraicewa. Gyaran da za ta mun shine azabtarwan Ammi? Ammi ta kalli sa da ta ƙi tafiya tana satar kallon shi. Na ce ki shiga ciki ko ba za ki abin da na ce ba ne? Sa ta sake juyawa a hankali wanda gaba ɗaya ilahirin jikinta a matuƙar sanye yake. Banda dokawa babu abin da zuciya take yi ta ko ina. Ita da za ta iya ma da za ta raba kanta biyu, ta ba mu mijinta rabi, ta ba mu Ammi rabi. Ya matso ta sosai. Ke, ya sake buga mata wata uwar razanannen tsawa. Kina hauka ne? Na ce ki tsaya. Sannan ya waiga inda Amin take. Wai Amin, menene haka? Me kike shirin yi wa Abdulkabir ɗinki? Dan girman Allah karki min haka Amina. A halin yanzu ina cikin wani hali ne mai tattare da ruɗani. Idan kika hana ta raɓar inda nake, komai zai iya faruwa da Abdul ɗinki. Ya maida mayatattun idanunsa da suka koma suka fara birkicewa yana kallon Sa'ad da ke niyyar shigewa cikin ɗakin Ammi. Wallahi kika yi kuskuren shiga ɗakin nan zan fito da ke da ƙarfin tsiya. Ni Ammi, menene ma haka? Ban gane nufinka ba. Ban ma gane bayanin ki da hukuncin ki da kike ƙoƙarin zartarwa duk ya biya ruɗe ya rikice. Ya kalli sa da ke raɓe da bango cike da matsananciyar tausayinsa a yanzu da take tsayin nan a gabansa, wani irin harbawa zuciya take a kansa. Ita kanta ta san tana matsananciyar ƙaunarsa, rasa shi cikin duniyar ta ba ƙaramin illa za ta wa kanta ba. Kawai dai tana son kafa zazzafar soyayya ne a cikin zuciyarsa ta yadda zai san ma muhimmancinta a cikin rayuwarsa. Jikinsa da bakinsa rawa suke gurin cewa, malama, ki mata bayani, ki wa Ammi bayani, ba ni ke gana miki azaba ba, ke ce kike gana min. Ya juya a hankali, Ammi wallahi bana mata komai, ga ta nan ki tambaye ta, babu abin da nake mata illa ma ita da take mi. Ya buga mata wata razanannen tsawa wanda ya sa ta kusan ma sakin fitsari. Kin yi shiru kina kallon mutane, ki mata bayani man, kina kallo za ta shiga tsakaninmu. Ammi ki fahimce ta. Na san kin san komai, kawai dai kina nuna kamar ma baki sani ba. Ammi kin san damuwata, kin kasa gane kuncin da yarinyar nan take ta ƙoƙarin tsunduma ni a ciki, sai ma ganin laifina da kike. Ni ban san komai ba. Ko sanin wani hali da kake ciki ban sani ba. Idan ma zaka gaya min yanzu to sai dai na san, sai na gane kana cikin damuwa. Amma wai kana tunanin na san wani abu? Babu abin da na sani. Ammi ta numfasa sannan ta ce, dole ne ma ka ji na ce kana gallaza mata azaba, tunda dai duk lokacin da ta raɓe ka da kuka take dawo min ko rashin lafiya. Inna lillahi, dan Allah Ammi ki sassauta min, yayi magana yana maka wasu haɗin wata ƙatuwar harara. Wai ki yi magana dan ta san ba wani abu nake miki ba ko? Ki mata magana dan ta tabbatar. Sa ta taɓe baki ta ce, me zan ce? Hararar ta ya sake tare da cewa, Ammi na ji maganan ku. Maganganunki. Na tuba, na bi Allah da manzansa, amma dan Allah ki bani ko da aranta ne a faɗi na. Shikenan na ji, za ta gyara. Ba shine abin da kake so ba? To za ta gyara. Longabar da kansa kawai yayi yana duban Ammi domin dai ya gama fahimtar abin da take nufi. Zauna ga kujera. Ke kuma mama na je ki ɗakin Iman ki taso ta kuje ku gyaro masa ɗakin ku dawo.
Cike da sanyin murya ta ce, "Ammi." To, ta juya simi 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 kamar ma kazar da kwai ya fashe mata a cikin ciki. Ammi ta bar shi kawai dai, kawai na ma fasa, bana so. Fu ya juya bar falon, zuciyarsa kamar ma za ta tarwatse. Mama na, je ki cikin abinki, ki kwanta ki huta, ki bar shi da jarabarsa. Tana shiga ɗakin wayarta ta ɗauki ƙara, da hanzari ta ƙarasa inda wayar take ta ɗauka, tana zama a gefen gado. "Hello, Heartbeat, ki zo gare ni dan Allah. Kin ji? Ina cikin tashin hankali, kasancewar mu a tare kaɗai zai kwantar min da hankali, dan Allah ki zo, kin ji?" Muryar tana cracking ta ce, "Amina falo. Mama na, ke da waye kike waya?" Da sauri sa ta yi saurin katse wayar. Muryar ta cikin ina, Ni da Ore ne. Tun jiya ma da na aje wayar tana kakkaɓe saman gado shine ta dinga yin shirmenta dai. Wayyo, ya fita tare da zaro tun idanuwansa waje. Wayar ma har hanawa Ammi za ta yi aiko, me take nufi? Cikin sauri ya fito daga faɗinsa da gudu gudu, sauri sauri ya shiga faɗin Ammi. Ya yi sa'a ta sake fitowa falo, tana hango shi ta haɗe fuska. Jikinsa ya yi mugun sanyi, ya samu guri ya zauna kusa da ita tare da kamo hannunta cikin nasa. "Wallahi Ammi, ki tambayi Heartbeat, yanzu ma ba ma faɗa da ita. Ki tambaye ta, babu abin da yake haɗa mu da ita ko kaɗan, ba ma faɗa Allah. Ko kwanaki ma da kika ga ma na canza mata, laifi fa ta min fa, wanda ita ya dace mata bani haƙuri, amma na bige na bata haƙuri da kaina. Dan Allah, dan Allah ki haƙuri, mu bar maganan nan, kin ji Ammi?" Saboda me? Ko magana ta fatar baki ban san ta sake haɗa ku idan ma ka ƙara min wani magana, ka ji ko? Tsayawa tsawa tsawa Amin ta yi masa. "Ki rufa min asiri Ammi, na tuba dan Allah." Ta hasala matuƙar san ma baka bin magana ta Abdul, shi yasa ma ya kamata na hukunta ka. Me kuma na yanzu Ammi? Ban sani ba. Ya miƙe tsaye jikinsa a sanye, ya dawo ya durƙusa a gabanta. Ya kike so na yi Ammi akan yarinyar nan? Babu abin da ban yi ba, babu hanyar da ban bi da bari mu fahimci juna ba, a bar abin da ya faru a baya ya wuce, amma ta ƙi. Ina roƙonki Ammi, ke uwa ce, ki sanya baki cikin lamarina, ina son so ko mai girma. Wallahi Ammi, idan ta bar ni zan iya mutuwa, mutuwa zan yi. Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. Ga baki ɗaya bakin Ammi ya kulle, farin ciki ya baibaye ta har ma ta rasa yadda za ta yi. Ki taimaka min Ammi, ki bani matata mu je mu yi rayuwa da ita. Wallahi na san da muna tare a muhalli ɗaya da yanzu ma an wuce gurin, wataƙila ma da yanzu ma kin kusan samun jika. Sharrin da zaka min kenan, salon ma daɗin ka ji ya ɗauka ma na hana ka matarka ne ko? Ni fa babu ruwana da matarka ce. Idan ta amince za ta bi ka, fine, babu ruwana. Amma ka zo kana wani kikibo wani abu dan na san kana gana mata azaba na hana ka, shine wani zaka fito ta wannan hanya. To idan ta ki amincewa, ni dai ba ni na takurawa rayuwarku ba, daga kai har ita babu ruwana. Bari in faɗa maka, har ma ka zo kana wani min sharri, ɗan iskan yaro kawai. Ya langwabar da kai. Haba Amina, ki tausaya min, ki saka baki don Allah, na san tana jin maganar ki, da kin yi mata magana za ta amince. Ya miƙe tsaye ya yi hanyar ɗakin ta yana faɗin, yanzu ki ɗan taimaka don Allah ki ban ita mu yi magana to, tunda kin faɗi haka. Swan na tsaye tana zariya a ɗakin ya shigo tare da janyo hannunta, sai saurin turjewa ya kalle ta. Wallahi ɗaukar ki zan yi matuƙar ma kika min gaddama, kuma ba zan tsaya da ke a cikin gidan nan ba, fita zan yi da ke. Salin alin ta bishi ya ci gaba da magana, haka kawai kuna neman haukata ni ke da Ammi. Suna fitowa falon ya ga wayan babu Ammi, babu dalilinta. Ita kuwa Ammi ganin ya shiga ɗakin ta nufi faɗin daɗi da sauri sauri, don ta san halin ɗanta, ba kunya ce ta ishe shi ba, sai dai ita ta ji kunyar shi, amma shi kan ba zai taɓa jin kunyar ta ba. Suna zuwa babban falonsa ya zauna kan kujera two seater, ita kuma ta tokare tsaye, shi kuma ya ƙi sakin hannunta. Ya kalle ta, ta tura masa baki ta wai tana fushi. Me aka yi miki ne kike wani cika kina batsewa eh? Kin wani ɓata rai. Ya yi mata tambayar yana sakar mata harara. Gaskiya abunka ya soma damuna yanzu. Amin ta ce kada in raɓi inda kake, gashi kuma ka kawo ni da ƙarfin tsiya. Yanzu da wani ido zan kalle ta idan ta dawo bata ganni ba? Saboda Allah, dan Allah dan Annabi kai tunani. Ya finciko ta da ƙarfi ta faɗo saman faffaɗan ƙirjinsa, ya rungume ta tsaf tare da matse ta da cinyarsa da ƙarfi. Malama, ki natsu fa na faɗa miki fa. Mun jo ne. Na faɗa mata mun jo ne, ta san Abdul ɗinta na mahaukacin sanki. Ya ƙarasa magana yana murmushi tare da kashe mata idonsa ɗaya, yana yawo da hannuwansa duka a jikinta yana shashafa ta. Wayyo, wayyo, ta zabura za ta miƙe, maƙale ta yana busa mata iskar bakinsa. Ke ki natsu fa, ba na son rainin hankali. Wai wayyo kamar ma wanda ma suka yi abin kunya. Ta turo masa baki. Za ta yi magana kenan ya cafki bakinta tare da haɗe ta da jikinsa sosai. Cikin sa'a da ƙwarewa ya samu ya cafko abin nan nata cikin abin nan har ya fara mannewa gamgam yana bakin wani irin tsotsa da cike da matsanancin tsoro. Ta ki ƙoƙarin janye jikinta daga nashi cikin wani irin sauyi.
Wayyo Allah! Ya sake kankame ta a jikinsa yana ci gaba da sarrafa harshensa cikin abun nan nata. Da sauƙi ya tafi ta hayyacinta. Tsawon mintuna 30 ya ɗauka yana shan ba abun nan ya samu lollipop kafin nan daga baya da ya dawo abun nan zuwa can ciki abun nan hankali ya dinga bata hot kisses da taɓa duk inda ma hannuwansa ya ci karo da shi. Gabaki ɗaya jikinta ya sauya, ta soma rawar jiki saboda wani irin feeling ɗinsa da take ji yana taso mata da bin ko ina na sashi na jikinta. A hankali ta ji ya ɗauke ta sak, ya yi uwar ɗaka da ita, ya kwantar da ita tare da yi mata rumfa da ƙirjinsa yana sauke ajiyar zuciya. Dan ɗan ƙaramin hijab ɗin da ke sanye a jikinta iya wuya ya zare, sai ga abin nan tsunduma tsundumansu sun fito sun bayyana a cikin riga, har ma wani bulbulowa suke yi suna zub da wani sheƙi. A hankali ya rankwafo samanta yana busa mata hucin numfashinsa wanda ke bugar mata da zuciya tare da jin wani shauƙi na daban. Ya kai hannuwansa ya fara shafa nonuwanta yana mammatsawa, wanda hakan ya haddasa mata sakin nan nauyin ajiyar zuciya tare da furta kalmar "Wayyo Allah, ka bar ni please", saboda irin zu zum tum ta dinga ji tun daga kafafun tsakiyan kanta, tsakiyan bayanta, kan breast ɗinta, ko inansa jinta take, har ma da ƙasanta ji take. Gabaki ɗaya sun yi wasu kala. Gabaki ɗaya wani irin ƙara ta saki mara sauti tare da ƙanƙame shi tana wani irin nishi lokacin da ta ji ya kai bakinsa cikin kunnenta, ya zura harshensa ciki yana tsotsa waye, hannunsa ɗaya na kan breast ɗinta. Yana aikin murzawa, wani irin zillo ta yi tare da shigewa jikinsa, shi kuma ya sake matse ta a jikinsa yana ci gaba da zira mata harshensa cikin kunnenta. A hankali jikinta ya soma sakewa, numfashinta ya soma barazanar ɗaukewa. Ganin halin da take ciki ya sa shi sakin ɗayan breast ɗin ya cafki ɗayan yana lailayawa. Gabaki da ilahirin gashin da ke kwance a jikinta babu wanda ma bai miƙe tsaye ba, tsabar amsan sakonninsa da suke saka ta jin sauyin yanayi a jikinta. Hakan bai hana ta tsuntsuwa kamar za ta kanta abin nan ba, amma ya ƙi ba ta dama ta ƙwace ta hanyar sakar mata nauyinsa da yayi yana sake matse ta jikinsa. Ita kuma babban burinta shine yanzu ta ƙwace ta gudu. Wayyo Abdul, ƙirjina zan mutu, please ka bar ni ka min nauyi. Wayyo Allah, ka tashi, nauyi, kana da nauyi, ka ɗaga ni. Amman ina, ya ƙi ɗaga ta, sai numfashi da yake saukewa hankali hankali yana sake danna harshensa cikin kunninta. Idan ya tsotsa sai ta yi wani zillo ta yi ƙara, sai ya zare harshensa ya maida cikin bakinta ya tsotsa yana murza kan nipples ɗinta zuwa mararta. A hankali yake saukowa da hannunsa zuwa ƙasanta, yana ƙoƙarin kai hannunsa cikin jikinta yana shashafawa har yayi nasarar yin ƙasa da abun nan nata ƙafan ɗinta. Ya shiga fa abun nan bakinta zuwa kunninta, gabaki ɗaya ruɗa ta, ya makarkaɗa ta, ya markaɗe ta, ya su abun nan. Amma duk da haka zuciyarsa cike take fal da matsananciyar tsoron, zuciyarta cike take fal da matsananciyar tsoron abun nan nasa ba ta buƙata. Shi kuma gashi yunƙuri yake, bayan kuma gashi tana jin abun yana ta tokare ta. A hankali har ya samu ya zira yana sake nan nauyin ajiyar zuciya, ya koma ya jingina bayansa da abin gado da ke abun nan jiki sosai tare da gyara mata kwanciya jikinsa, ya shiga fingering ɗinta yana sauke numfashi. Bakinsa na manne cikin nata yana tsotsa, hannunsa ɗaya na kan breast ɗinta yana aikin murzawa yayin da ɗayan hannun ke aikin fingering ɗinta. Wani irin nishi suke fitarwa mai ɗumi daga da ƙyar ta samu ta yi kwanciya bakinta. "Wayyo Allah, please, dan Allah Heartbeat, kar ka yanke min jin daɗi." Ya sake ƙoƙarin haɗe bakin su guri ɗaya, ta yi saurin kawar da fuskarta tana sauke ajiyar zuciya haɗe da kai hannunta kan hannunsa za ta zare yatsansa cikin ƙasanta, amma ya ƙi yarda. Ya ci gaba da fingering ɗinta yana ba ta haƙuri, "Ki haƙuri please, ki bar ni, ina jin daɗi haka sosai." To to to, ni bana jin daɗin komai, ka bar ni." Cak ya tsaya da abun da yake yana kallon ta yana girgiza kai, can kuma ya soma magana, "Saboda kin daina sona ko shi yasa ba kya jin daɗi?" "Eh," ta bashi amsa da haka tana miƙewa za ta mai da pant ɗinta jikinta da rigar nononta tare da saka hijab ɗinta za ta sauko daga kan gadon. Zarab ta ji ya riƙo tafin hannunta cikin nasa, ta yi ta yi ya sakar mata hannu ya ƙi saki. Fararen idanunta ta tsora masa tas tana kallon idonsa cikin ido, shi ma ƙwayar idanunta yake kallo yana jin yadda bugun zuciyarsa ke ƙara ƙaruwa a kanta. Sun ɗauki kusan mintuna 10 haka suna kallon junansu ba tare da ɗaya daga cikinsu ya yi ƙoƙarin janye idanunsa daga cikin na ɗan uwan nasa ba. Can yake ya saki numfashi da ajiyar zuciya a tare. "Please Heartbeat, me yasa kika tsane ni yanzu? Me yasa ba kya sona? Me na miki? Me na miki? Kullum cikin baki haƙuri nake akan tarin laifin da na san na yi miki a baya. Wani irin kalar haƙuri kike buƙata na baki? Haba dan Allah, har ki huce akan aikata laifi da na yi miki. Kullum fa kullum ina haƙuri nake baki. Ki yi haƙuri, ki saki ranki da ni, ki kawar da komai cikin ranki. Zan ririta ki, zan gatanta ki, zan miki komai, zan ji yadda ke daɗin da ke cikin duniyar nan. Don Allah ki yafe min abin da na miki, please, don Allah ki saki jikinki da ni, kin ji? Ban ga amfanin sakewa inda ba a damu da mutum ba."
Na fa gama gano ka tsab, ba ni kake so ba, jikina kake so. Ko ba haka bane? Na fahimce ka. Baka da lokacin da zaka sake nuna min kulawa har sai lokacin da kake buƙatan tarayya da ni. Baka da lokacin da zaka mai da hankalinka a kaina har sai lokacin da kake jin kana da sha'awar biyan buƙatanka. Baka so na AK, dan ma me mutum ma zai yi walwala a inda ba a san sa? Eh, akan me zan ba da kaina ga inda ba a damu da ni ba? Me yasa zan sake jikina na kula wanda bai damu da kulawarsa da zan bashi ba? Baka so na, na tabbatar. Sai dan wani dalili naka na daban. Kar ka manta fa baka so na dole aka yi maka da aure na bayan ka same ni a cikakkiyar budurwa ka dawo kana rawar kai da nuna min kulawa. Ta yaya ma kake tunanin ma zan yarda da soyayyarka a gare ni? Bari ma na tuna maka da wata magana wanda na san zuwa yanzu ma ka manta da ka furta ta. Ka sha furta kalmar ba za ka taɓa sona ba ko da kuwa daga ni sai kai za mu saura a cikin duniya, ko ba haka kake faɗa mini ba? Ka manta? In ka manta ni ban manta ba. Sannan maganar yafiya wannan tsohon zance ne, domin kuwa na daɗe da yafe maka tun a baya. Zama cikin inuwa ɗaya ne dai ba za mu taɓa yi ba, saboda duk bakin da ya furta ƙi ya dawo ya ce yana so, a ganina ya kamata ma a amince masa ne a ganinka? Hmm? Ko da a ganina bai kamata a amince masa ba, kai ma haka ɓangaren ka na san amsar kenan. Tunda ta fara magana ya tsira ɗan ƙaramin bakinta nan idanuwa yana kallo yadda take sarrafa su tana motsa laɓanta hankali tana zaro magana. Ba ta yi aune ba ta ji ya fisgo ta jikinsa ya haɗe bakinsu tare da riƙe fuskarta da hannuwansa duka ya shiga tsotsar bakinta tsiwa tun tana ture shi har ma ta haƙura ta koma ta lafe a jikinsa tana sakin numfashi. Sosai ke shan bakinta sosai rashin son ran shi dan Allah ya yi shi ne da masifar son shan baki kamar wani ɗan yaro mai shan alewa. Shi idan ma za a hana shi komai a duniyar nan to kada a hana shi baki, amma banda shan baki baya buƙata a hana, dan zai iya sumewa ma akan shan baki. Nan ma fa sai da gajiyar sanda ya gajiyar da ita sosai ya zama da su ba su da daɗi. Sai daga numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa sannan ya barta tana sakin nan nauyin ajiyar zuciya ta tsura masa fararen idanunta da suka sauya launi zuwa yelo yelo, jaja jaja, kore kore, baki baki, jaja jaja, baki baki, ɗigo ɗigo. Sannan sun cicciko da ruwan hawaye gashi sun haɗu sun zama sun yi wani bulbul. Shi ya furta yana ɗaura yatsansa akan laɓɓanta ya ce, kar ki sake na ga wani ɗigon hawaye a nan, idan ma ba haka ba za ki iya saka tunani ya canza yanzu wallahi a kanki, kuma kin ji na rantse. Ya kamo ta zuwa jikinsa yana shafa bayanta. Kin ce na daina son ki ko heartbeat? Ta ɗaga masa kai alamar mm. Okay, ai shi ma bakin da ya ce yana so ya dawo daga baya ya ce baya so, shi ma bai kamata a yarda ba. Na baki amsar tambayanki na ɗazun. Amma babu komai, tun da yanzu kin tabbatar min da baki sona bil haƙi, to ina neman alfarmarki da ki bani damar na dawo da soyayya ta cikin zuciyarki. Ina mai tabbatar miki matsawar ma kika bani wannan damar, wallahi azim zan ƙaunace ki. Zan kuma haukata ki da soyayyata, dan sai kin dawo kina so na fiye ma da wanda kika yi a baya. Za ki bani wannan damar dan Allah a karo na biyu? Ya tambaye ta yana mai juyo da fuskarta suna fuskantar juna cikin ƙoƙarin alamar rarrashinta. Ina jin ki heartbeat. Za ki bani wannan damar na yi amfani da kin ji a kanki? A hankali ta sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya tana girgiza masa kai. Kuke ga min me kike son na miki ko na mallaka miki shi kuma ki bani farin ciki da nake nema a gurinki. Heartbeat ya kira sabon sunan da ya maƙala mata yana jan ƙaramin hancinta. Ina sauraron ki. Yayi magana ne yana haɗe fuskar su guri ɗaya, yana busa mata iskar bakinsa. Please dan Allah ki ce min wani abu ko ki ce ga abin da kike so, ni kuma ina mai tabbatar miki matsawar ma bai fi ƙarfi na ba zan miki shi. Maganar duniya ya yi mata amma ta ki cewa da shi komai, sai ma runtse idanuwa da ta yi tana jin yadda tafukan hannuwanta ke yawo a sassar jikinsa. A hankali ya sauko da ita daga kan gado ya gyara zaman rigar da ke sanye a jikinsa ya riƙo hannunta ya soma tafiya da ita har suka fita daga cikin faɗinsa. Kai tsaye ya zarce da ita inda sabbin motocinsa ke jere an lulluɓe su, wanda dama dan ita yasa aka kawo masa daga America. Ɗaya daga cikin security ya yi wa alaman da ya zo da hannunsa. Da sauri security nan ya ƙaraso can nesa kaɗan da su ya tsaya tare da cewa, "Boss, gani." Cikin tsadadden turancinsa ya soma magana kamar wanda baya so. "Waɗancan motocin za ka buɗe min kai nake so ka buɗe min. In ka buɗe su sai ka tafi." "Okay sir." Ya soma ƙoƙarin buɗewa kamar yadda ya bashi umarni. Wasu dalla-dallan motoci ne ta gani ana buɗewa ɗaya bayan ɗaya har ma ya gama buɗe su gabaki ɗaya ya gaba abinsa. Yayin da yake da ke riƙe da hannuwanta har wannan lokaci ya yi kusa da motocin sosai ya shiga nunnuna mata. "Ki zaɓi duk wacce ta miki a cikin motocin nan, idan ma duka kike so ga su nan."
Ya yi magana ne yana duba fuskar ta don ya ga reaction ɗinta. A hankali take bin motocin da kallo tana karance sunansu one by one. Bugatti, Ferrari Spider, Toyota Camry, Benz. Sannan a hankali ta maida idanuwanta kansa ta tsura masa fararen idanuwa da suke a shanye tana kallon sa. Ko ba su miki ba ne? A canza miki. Ta zame hannuwanta cikin nasa ta juya ta soma tafiya. Ya tsaya tare da bin bayanta da kallo har ma ta kusan shigewa part ɗin Ami. Ya kira complete name ɗinta, Su'adullahi. Ta tsaya cak ita da matsananciyar faɗar gaba har ya ƙaraso gare ta bata juya ba, sannan ta kasa ci gaba da tafiya. Me yasa? Me yasa kika bar ni tsaye? Kin san kuwa yadda na ji lokacin da kika juya? Please don't. Dakata Abdul, kar ka ɓata bakinka gurin bani haƙuri akan na amshi kyautarka dan ba zan amsa ba. Ina cikin gidan nan ka sai wa matarka da kake ikirarin kana so mota. Banda ni, asali ma babu yadda Ami bata yi da kai ba, ka sai min tawa amma ka ƙi. Shine yanzu zaka wani kwaso jiki ka ce ka bani? To bana so, ka je ka haɗa da wancan ɗin da ka bata, na bar mata. Ni za ka yi ni da za ka ji shawara ta ma da ka dawo da matarka ku sarara rayuwarku tare, don ni ba zama zan yi da kai ba. Tana gama faɗar haka ta juya ta bar shi tsaye cike da matsananciyar mamakinta. Wace irin zuciya gare ta da babu tausayi a ciki? Lallai ma yarinyar nan. Take wani ɓangare na zuciyarsa ya bashi kai da kai kanka ka manta lokacin da kake cin kashinka. Wani irin cin kashi ne baka yi mata ba akan kawai ta ce tana son ka? Ai kaɗan ka gani ma. Ka yi haƙuri dai ka ci gaba da lallaɓa ta kawai, ko Amin ta saka baki ma ta tare a gidanka, shine kawai kwanciyar hankalinka. Da wannan shawarar ya nufi ɗakin sai shirya zuwa ofis. Misalin ƙarfe 8 na daren rana, cike da sallama ya isa falon. Daddy da yake zaune yana kallon tashar CNN yana ɗan shan kofi ya karɓa masa sallamar. A hankali yake ƙaraso shigowa, ya durƙusa har ƙasa ya gaida Daddy. Cikin fara'a Daddy ya amsa masa yana faɗaɗa murmushinsa tare da tambayarsa yanayin aikinsa. AK ya amsa yana shafa sumar kansa, sannan ya samu guri ya zauna yana fuskantar mahaifin shi. Falon ya ɗauki shiru, can Daddy ya ɗago ya dube shi yana nazarin sa na tsawon mintuna 10, sannan ya ce, "Ya aka yi ne son, ko akwai magana ne?" AK ya shiru tare da sinne kai alamar mara gaskiya yana so sa ƙeyarsa. "Ko akwai damuwa ne?" Daddy ya sake tambayarsa. AK ya sake shafa ƙeyarsa zuwa gaban goshinsa. "Eh wallahi Daddy, akwai damuwar nan." Daddy bai jira amsarsa ba ya kashewar wayansa. Daddy ya yi murmushi saboda ya san kwanan zancen nan, nan ya gyara zamansa sai dai ya mai da hankalinsa akan kallon TV. Shiru ya ɗan ratsa falon, can Daddy ya ɗago a hankali ya duka sosai ya ce, "Son, ina fatar dai lafiya, ko akwai abin da kake so ne?" Ya sake jefa masa tambayar. AK na shafa ƙeyarsa ya ɗago cikin yanayi na ɗan jin kunya ya fara magana. "Amma Daddy, dama dama," sai kuma ya fara yin ina. Murmushi Daddy ya sannan ya ce, "Relax my son, kwantar da hankalinka ka yi min magana, ina sauraron ka." Da ƙyar ya samu natsuwar fara magana. "Dama Daddy, na zo ne na ba da haƙuri akan abin da ya faru baya. Wallahi na yi nadamar abin da na aikata. Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, ka ba wa Sa'ad da Ammi haƙuri saboda sun yi fushi da ni sosai. Yanzu haka ma ina buƙatar matata ta kasance tare da ni, amma Ammi ta hana kwata-kwata, ba ta son yarinyar nan ta raɓi inda nake. Ni dai dan Allah Daddy, ka sa baki a bani matata kawai." Ya ƙarasa magana yana lumshe mayatattun idanunsa tare da cizon lips ɗinsa na ƙasa. Amma fa ka ce ba ka son ta. Da sauri ya ce, "Wannan zancen da ne, ni wallahi yanzu Daddy ina son matata, don Allah ka ba wa Ammi haƙuri. Please, please." Ya yi magana ne cikin yanayin tausayi da kuma yadda za a tausaya masa. Daddy ya sauke nauyin ajiyar zuciya tare da numfasawa sannan ya fara magana. "Hakika Abdul, ka aikata babban laifi wanda ni kaina shaida ne. Amma babu komai, komai ya wuce, ka daina kuka, gobe insha Allahu za a dawo maka da matarka." "Na gode Daddy, na gode, amma ka kira Ammi yanzu don Allah ka yi mata magana a gabana mu ji me za ta ce." Daddy ya murmushi. "Abdulkabir kenan. Kana da ci da zuci, yadda fushinka yake haka nadamar ka take. Ni Daddy, ka yi haƙuri don Allah kawai ka taimaka, na shiga wani hali Daddy, don Allah ka ji." Babu ɓata lokaci Daddy ya doka wa Ammin kira ya ce ta zo falon ta same shi. Cikin mintuna 5 sai ga ta shigo, tana ganin AK ta sha jinin jikinta ta samu guri ta zauna kusa da Daddy. "Barka da yammaci Daddy." "Barkan ku dai Ummul Bashar." Ammi ta yi murmushi saboda sanin muhimmancin sunan. Duk lokacin da ta ji Daddy ya kira ta da sunan haka, yana nufin rarrashi tare da girmama ta tare da son yin wani abu ko wani magana mai muhimmanci. A hankali Daddy ya kira sunanta a tsanake, "Ummul Bashar. Yanzu ɗan namu ya zo min da wata magana mai muhimmanci ga rayuwarsa, sai dai ya ɗauki laifinsa har ma ya ba da haƙuri, don haka ina roƙon masa a yi masa haƙuri." "Haƙuri kuma akan me? Me ya yi da yake ba da haƙuri?"
Ni dai har ga Allah ma bai min komai ba. Akan lamarinsa ne da matarsa, yana buƙatar matarsa ta koma gidansa. Wani gidan nasa kenan? Dadi ya kalli AK da ya fuskar tausayi. Kana sauraron amminka, wani gidan zaka kai ta? Tana tambayar ka. Oh my God, kalli abin da Daɗi yake. Shi da ya kamata ma ya ba da command kawai, amma yana son wai biye wa Ammi, yayi magana cikin ranshi yayin da a zahirance ce gidana da ke Green Hill Estate. Baka da kai. Kana da ta fuskanci AK sosai tana sake tambayarsa, amma ya ƙi cewa komai. Na ce baka da kai. Ka san ni ban hana ka ɗaukar matarka zuwa ko ina ba, amma ban da wannan gidan. Idan ma ka manta, bari na tuna maka abin da ka ce min lokacin da na maka zance inda za ta zauna. Ka ce gidanka gidan mace ɗaya ne, kuma ka gina shi ne saboda zai babu inda za ta samu matsuguni a cikinsa. Ko ba haka muka yi da kai ba? AK na rai na rai da idanuwa yana kallon Ammi kamar yayi kuka. Ammi, na fa ba da haƙuri fa, na ce ku yi haƙuri dan girman Allah. Na ji, za mu yi haƙuri, amma wallahi ba a wannan gidan ba, sai dai ka gina mata nata da sunanta. Matsawar ma kana buƙatar matarka kamar yadda ka ce, kuma ni Baraka ba zan takura mata ba. Rayuwanka ka shawo kan matarka da kanka ta amince, ruwanka. In ka tsaya girman kai ma ruwanka, matsalarka. To kaji dai abin da uwarka ta ce. Shi yasa ma a kullum nake nusar da kai illar saurin yanke hukunci da saurin ɗaukar zafi akan abu. Yanzu wa gari ya wayawa. Yanzu ko akan maganar ka da Zainab, wacce magana ce ban maka ba? Akan ka dawo da ita, amma ka ƙi jin magana ta, ka bi zaɓin aminka. Ku ci gaba da zama a nan kawai. Ran AK ya yi matuƙar ɓaci da jin abin da daɗin ya ce, don haka tsam ya miƙe tsaye ba tare da ya sake cewa komai ba, ya tafi hanyar fita. Bayan fitarsa Amin ta kwashe da dariya, haka ma Daɗi dariya kawai suka masa, sannan suka ci gaba da zantawa tsakaninsu. Dadi na sake ba ta haƙuri ta sassauta lamarinsa. Shi kuwa AK yana fita faɗin Ammi ya shige kai tsaye ɗakin shi ya shiga, inda ya iske Sa'ad kwance ta runtse idanuwa a ɗakin Ammi. Idanuwanta ya lallaɓa ya ƙarasa gare ta, ya kai hannunsa jikinta, ta zabura za ta miƙe tare da saka ihu, ya yi saurin haɗe bakinsu guri ɗaya, ya shiga tsotsa yana tarairayo ta jikinsa, ya rungume ta, ya sauko da ita daga kan gado, ya fito da ita rungume a ƙirjinsa. A falo ya iske Iman ta fito hannunta riƙe da waya, ko kallon inda take ma bai yi ba, ya nufi hanyar fita. Kai tsaye faɗinsu ya nufa da ita, yana ƙarasa ya sauke ta hankali bisa ƙafafuwanta kamar wata ƙwai, yayin da idanuwanta suka cicciko da hawaye, muryarta a hankali ta fito, "Me yasa kake min haka ne? Me yasa? Ni fa bana son haka. Dan Allah malama ki min shiru, kar ki ƙara min wani damuwa akan wanda nake ciki. To me yasa ma ka ɗauko ni da zamana, ina cikin zaman zamana ka ɗauko ni, mutum sai ka rinƙa saka ni ina jin kunya, kai babu ruwanka, kai bai dame ka ba." Ya gama balbala masifansa ya zauna tare da janyo ta ta zube a jikinsa, ya kai bakinsa daidai saitin kunnenta, ƙirjinsa na wani irin mahaukacin bugu da ƙarfi. Na kawo ki ne domin na sake baki haƙuri ki dawo gidana mu ci gaba da rayuwarmu. Na san kina so na, ni ma kuma ina son ki fiye ma da yadda nake son rayuwata. Ni dai ki gaya min abin da zan yi miki wanda zai saka ki ki dawo da zuciyarki gare ni. Yayi magana ne yana shinshina wuyanta tare da goga mata gashin fuskarsa a ƙirjinta. Yana shinshina wuyanta tare da shafa abun nan nata. Take ta ji zuciyarta ya shiga harbawa, take ta ji wani yar a zuciyarta ta shiga harbawa da sauri-sauri. Jin ya ɗaura hannuwansa akan nipple ɗinta yana murza su a hankali yana fitar da numfashi mai tattare da shauƙin ta, ya sa gabanta ya shiga dukan uku uku. Ɗaukar ta ya cak sai tsakiyar gadonsu ya faɗa kan gadon. Kissing ɗinta kawai yake sosai tun daga wuyanta har zuwa kan nonuwanta, yana ƙarasa cire rigar bacci da ke sanye a jikinta. Bakin sa kai yana latsa kan nonuwanta, a hankali yake saukowa yana kissing ɗin sassar jikinta, bai tsaya ko ina ba sai ƙasan mara ta ya shiga goga mata gashin fuskar jikinta. Wayyo Allah, ni fa bana son abin da kake min nan, ka bari. Sorry, sorry heartbeat, kawai dai ki gaya min me zai sa miki ki ci gaba, ki huce, ki huce, ki ci gaba, mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda sauran ma'aurata. Ta yunƙura ta miƙe za tana gyara hannuwan rigar baccinta da ta zamo wanda ya bayyana halittar ƙirjinta gaba ɗaya. Tsura masa ido ta yi kawai tana kallon sa. A birkice yake ta ɗan yatsa na fuskarta sannan ta ce, ka dame ni. Da na gaya maka akwai abin da nake so ne kamar inda na faɗa a yanzu da za ka yi min wannan magana? Hmm? Ni dai kawai ka rabu da ni, ka rabu da ni, shine abin da zan faɗa ma.
Duka duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Dama na kalla mutane sai celebration suke yi akan abin da yarinyar nan take ma yake. Wallahi tallahi wannan yarinya ba ta da kirki, gaskiya kenan. Ke sai ya zo ya dinga baki abun nan kina jin daɗi, kuma shikenan ba za ki bashi abun can ba. Haka ake yi ne. Ni kan ni me na faɗa ne? Ba za ki bashi farin ciki ba nake nufi, eh. Ki dinga ke ma ki ce kina son shi, shikenan kawai fa. Amma kuma shikenan shi ba zai samu abun nan ba tunda kika samu lafiya shikenan. In kina cikin hankalinki sai dai yayi ƙoƙari abun nan, in ki je ba za ki bar shi abun can ba. Fi sabilillah irin wannan al'amarin da me kama. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abubuwan za su kasance. Kuma gashi nan dai littafi na 67 ɗin gashi nan shi ma ku saurara ku ji.